Ya daɗa tabbatarwa da Arewa cewar ba shi da buƙatarsa. Waɗanda yake buƙata su ne waɗannan gwamnonin da za su ba shi kashi 25 biyar ɗin da yake buƙata ya ci zaɓe.
Me yasa kice haka?
Yawwa, dalili shine ba inda Tinubu ya je kamfen a Arewa inda ya faɗa musu cewar ga abin da zan yi muku. Kano ita tafi kowanne yawan kuri'u, Kano ita tafi kowace jiha sanin makamar siyasa.
Siyasa.
Kano ita ce cibiyar kasuwanci na Arewa gabaki ɗaya.
Tabbas.
Amma da izo Kano, don wulaƙanci da cin mutunci da yawa Kana, kawai daga tsintsiya ya yi rawar banjo ya tafi. Bai ce wa Kanawa komai ba, bai musu alkawarin komai ba. Haka duk garin, haka ya je a Katsina, duk garin da ije baya a Arewa, amma in ya je garinsu na Yarabawa ce musu ike wannan zaɓen naku ne, wannan mulkin naku ne, wannan mulkin dan ku za a yi.
To fa 'yan uwa masu sauraro, duk wanda ya san siyasa jiya da yau, ya kuma duba yanda 'yan siyasa sun yi alkawari ma da wacce aka cika, tuya kuma wanda ya ƙi yin alkawari kwata-kwata, ya ɗauki ɓangaranci ya wa al'ummar yankinsa alkawari, amma ɗaya ɓangaren ya ƙi ya yi musu alkawari, tare da tarihin da yake da shi na nuna ƙiyayya ga 'yan ɗaya yankin. Ma'ana Bola Ahmed Tinubu lokacin yana gwamna a jihar Legas, kowa ya ga irin wulakancin da al'ummar Hausa Fulani mazauna Legas suka gani, ƙona musu babura, a dandake su, rusa gidajensu, korarsu da abubuwa, hamma da ƙoƙarin cewa su tafi yankinsu da abubuwa waɗanda suke duk an san da su, saututtuka suna nan waɗanda suke yawo a kan ƙiyayyarsa ga al'ummar Arewa. Akwai mamaki ɗan Arewa idan sai rufe a wannan yanayin a daidai wannan lokacin ya manta da duk waɗannan abubuwan, tare da a filin zama an nuna masa ƙiyayya ɗin. Kun ji abin da Hajiya Naja'atu ta faɗi, bai yarda yawa 'yan Arewa alkawari ba a duk inda ya je yawon kamfen. Duk abin da muke muna yi ne tsakaninmu da Allah. Allah shine shaida, ba wanda ya ba mu sisi dan mu ainihin kare wani ɗan takara ko mu tallata wani. Muna yi ne tsakaninmu da Allah subhanahu wataala da al'ummarmu. Shawara ce, Allah Ubangiji ya sa mu dace gaba ɗaya. Wannan duniya za a tafi a batta, da wanda aka zaɓa da wanda ba a zaɓa ba, da mu da muke baku shawara da ku da ake ba wa shawara ɗin, duka Allah zai tashe mu ranar gobe alƙiyama, kuma zai mana hisabi akan abin da muke faɗi. Tsakaninmu da Allah muke gaya muku matsalar da take tattare da tafiyar Tinubu, ba wai dan ƙi ko wani abu ba, a'a, matsalar muke hange, al'ummar muke kishi. Allah shine shaida akan cewa muna kishin al'ummar mu ne, ba wani abu muke nema a ba mu ko aka ba mu ba, muna yi ne tsakaninmu da Allah. Da haka mu yi wa kanmu faɗa, mu yi wa kanmu faɗa kuma mu gaya wa kanmu gaskiya. Ga zaɓe nan yana karatowa, kar mu sake a yaudare mu, kowa riga ya sani. Kuma ita kanta tafiyar mu girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk abin da ya na abubuwan da ake ganin sun biyo baya a cikin gwamnatin, duk baya rasa alaka da waɗannan manyan jigajigan na kudancin Najeriya. Soyayyar da yake musu ba karama bace, kowa ya riga ya sani. Kafin ka ji an taɓa ɗan kudu, ɗan arewa ya yi magana sai a kashe mutum nawa, amma na taɓa ɗan kudu an taɓa shalilansu, sai kaga sun fito suna magana. To matsalar a jam'iyyar take da tafiyar su, da haka ya kamata mu waye mu san inda aka dosa.
Kuma an wayi gari shi tsohon gwamnan Ekiti ya fito yana faɗa wa Yarabawa, har da ma ƙungiyar 'yan kasuwar Lagos, ya ce musu kowace ƙungiya ta kai wa Tinubu buƙatarta. Kamar yadda su ma kafin su yadda su zaɓi Buhari sai da suka kai wa Buhari bukatunsu, ya sa hannu kuma ya yi musu.
Hajiya, in na fahimce ki.
Yes.
Jihohin Arewa dai Tinubu ya faɗa maki lokacin da kuka yi mitin cewa ya san ƙalubalen da suke fuskanta.
A'a, ni na faɗa masa. Na ce bai san da haka ba ne, ya ce ya sani.
Na'am, to
Na ce amma da na tambaye shi me ka shirya musu, ya ce babu komai.
shirya Ba. To shine nake so in ce, wato yana sanade da matsalolin da Arewa ke fuskanta na matasa marasa aikin yi, matasan da ba su makaranta, matsalolin talauci da matsalolin tsaro da duk matsalolin da suka gindaye wato waɗannan jihohin na Arewa, ya san da su. Amma ya zo campaign, ya hau drum, har ya sauka, bai gaya ma al'umma na san matsalolin ku iri kaza da kaza, kuma ga irin tsarin da na yi na kawar da waɗannan matsaloli, wato bai Bai daddara ba kenan da
Bai taɓa yi ba. Bai ai mutum ne wanda yake da tsananin ƙabilanci. Idan ka duba a jaridar This Day ta 1997.
Na'am.
Ina ga a April ne jaridar This Day ya fito ƙarara, Tinubu ya ce ni ban yarda da abin da ake nufi da Najeriya ba. Ni ɗan halin riƙau ɗin Yarabanci tsantsa ne, addini Yarabanci, jinsi Yarabanci, ba ruwansa da Najeriya. Tinubu da kansa ya faɗa.
Amma yanzu buƙata ta taso?
Amma yanzu bukatarsa ta taso, yana kuma ba ma wata buƙata yake nema ba, tunda yana da gwamnonin da zai biya su su masa arin gizan kashi 25 biyar, shi sa ba shi da buƙatar 'yan arewa.
To bari mu je hutu rabin lokaci. Idan mun dawo, waɗannan gwamnonin da Hajiya take ambata, waɗanda kuma da yawa masu fashin baki suna masu zargin cewa wato su rubabbin mutane ne, kuma ba sa nufin wato ramin kura ne kowannensu daga shi sai 'ya'yansa, cewa kuma wannan siyasar da suke, duk rawar siyasar da suke takawa ba dan al'umma arewa ba ne, domin kawunan su ne, domin kawunan su ne da 'ya'yansu. To bari mu je, idan mun dawo hutun rabin lokaci za mu yi fashin baki akan waɗannan maganganu da Hajiya ta faɗa. Shin gwamnonin nan su nawa ne, kuma wace irin buƙata ce suke da wanda suke ƙoƙarin abin da ake zargi cewa za su jefa, wato cefanar da arewa, su jefa ta cikin wani ƙarin matsaloli duk da wannan kunci da ake ciki? Idan aka ce yau akwai wani ɗan arewa wanda ke fafutukar ƙara jefa arewa cikin masifa, to ina jin ya kamata a ce wannan zargi ko dai su fito su yi bayani, wani su yi bayani, ko kuma al'umma su ɗauki mataki na barranta. Sai ku dakance mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya gari ba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar ko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka a sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da
Allah da sunan uba, kamar yadda Asiwaju ya yi, kowa na gani. To sai ka sa ayat tambaya, idan mutum ya kai shekara 40 bai iya fatiya ba, yaya sallarsa take ta shekara 40? To ba duk wannan ni ba shine ya dame ni ba. Abin da ya dame ni shine mataimakin ma da ya ɗauko bara gurbi ne. Ni na yi tambayan nan a da, na kuma yanzu kuma zan daɗa nanatawa Kashim Shettima wannan tambaya.
Irin wannan zargi, Hajiya, dole sai akwai hujja.
A'a, ba A'a, ai ina da hujja.
Eh, to hujja muke so.
Hujjar da nake so in faɗa shine duk ƙasan nan kowa ya san inda aka kama Kabiru Sakkwato. Kabiru Sakkwato ya kashe Kristoci.
Wane ne Kabiru Sakkwato?
Kabiru Sakkwato wani shahararren ɗan ta'adda ne. Da aka kama shi ɗan Boko Haram, ya je ya sa bomb a St. Teresa Church, ta kashe mutum 38.
Na'am, a nan Abuja kenan.
Da aka kama, ba a kama a ina aka kama shi? A gidan gwamnati. A lokacin Kashim Shettima yana gwamna, Yana gwamnan Borno.
Gwamnan Borno.
Aka kama shi a gidan gwamnati, aka kama shi kuma da passport ɗinsa da tikiti zai tafi Ingila. To ni tambayar da nake a nan,
Ya je bam, ya samu mafaka gidan gwamna, Kuma yana so ma ya shirya ya gudu ya je wata ƙasa.
Gidan gwamna. Yana shirya Saboda ba yanda za a yi ka shiga gidan gwamna, ko kai wane ne, a yau ba sai gobe ba, ba yanda Sai da izini, sai an yi searching ɗinka, sai an san ko waye, sai in gwamna ya ba da izinin ka shigo.
Sai da izini.
To wannan kaɗai. Kuma lokacin da Kashim Shettima yana gwamna, akwai local governments da yawa da suke ƙarƙashin 'yan Boko Haram, amma duk kullum sai an ba da kuɗin local governments ɗin nan. Shatima bai taɓa faɗa mutanen Borno mai aka yi da kuɗaɗen nan ba. To ka gani, ko da a kan mataimakinsa, shi Shatima yana cewa A dan yana Babarbare ne, a wai shi sa 'yan arewa ba sa son sa. Ba haka ba ne, mu ba mu da bambanci irin wannan. Abin da isa ya kamata a tuna masa da Kingibe da suka yi, ai Kingibe da suka yi da Abiola a Kano, Kano sai da ta kaɗa Bashir Tofa ɗan Kano, ta ba Babarbare. To saboda haka ba magana barbanci muke ki ba, abin da muke ki halinsa muke ki.
To Hajiya, ɗazu ke wata magana, kika ce da zarar aka yi zaɓen nan na farko, tunda zaɓen shugabannin ƙasa shine na farko, suka ce, kika ce idan 'yan arewa suka bari wato aka kaɗa Atiku ko aka kaɗa PDP ko kuma Tinubu ya ci zaɓe, to tabbas fa sauran zaɓukan nan sauran jama'iyyun ba za su ci ba. To gashi kuma misali a Kano ana ganin ƙarfin wata jama'iyya wadda ta fi APC, ta fi PDP, wato jama'iyyar nan ta NNPP ta Kwankwaso. Kina ganin akwai abin da za a yi a kaɗa wannan jama'iyyar a Kano?
Ya abin da za a kaɗa shi shine abin da aka yi da aka kaɗa shi. Wato ƙasa ce ta tumasanci, ƙasa ce, ka gani abin da isa aka kaɗa shi da, ai ƙarfa aka yi mana da ƙarfin 'yan sanda ma da sauran jami'an tsaro, haka aka zo aka yi mana rubdugu. Aka ma kwamishinan 'yan sandan ma da ike shi bai yadda a yi ba, sai aka sa shi ma, aka sa masa dokar talala, aka kulle shi a cikin gida. To abin da zai faru yanzu shine idan Atiku ya ci zaɓe da ƙarfin Allah, to dukkan waɗannan jami'an tsaro na Najeriya, tunda duk harka ce daman ta tumasanci, gindin Atiku za su koma. Saboda haka kuma suna so su zauna lafiya da Atiku, so ba za su yi kama karya a zaɓe mai zuwa ba. Amma idan ƙananan jam'iyyu irin su NNPP ba su mara wa Atiku ya ci, suka yarda duk wanda ya sa wa Kwankwaso ƙuri'a, Asiwaju ya sa ƙuri'a, don an karya arewa. Saboda idan kuma duk shugaban, dan zan tuna maka da Aminu Kano. Aminu Kano da aka zo saboda kishin ƙasa da kishin arewa, muna PRP, ya ci Kano, ya ci Kaduna. Aka zo zaɓen shugaban ƙasa, ya ce kowa Najeriya ta kowa ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Ma'ana ku NPRP ku je ku zaɓi Shehu Shagari. Duk da Shehu Shagarin nan fa ya kaɗa shi ne a takarar primary election.
Amma
saboda kishin ƙasa da kishin talaka, tunda yana ikirarin shi dan talaka yake, to tunda kuma ya tabbatar da dan talaka yake, ya ce ya san shi ba zai ci ba, ya ce to a je a marawa NPN. Aka je aka marawa NPN, Shehu Shagari ya ci zaɓe. Ka gani? To saboda haka idan kana, to menene ribar a ce misali ɗan NNPP ya zaɓi Kwankwaso, ya san cewar Kwankwaso bai zai ci ba, ya san cewar ƙuri'ar arewa aka kassara, ga kuma halin ƙididdigen nan da muka yi muku yanzu. To menene in ban da ƙiyayyar arewa, ƙiyayyar talaka ita ce kawai? Saboda yawancin shugabanninmu a arewa ba abin da idame su sai kansu. To a wannan gaba ya kamata kowa ya hankali, don Allah da ya baka ƙwaƙwalwa bai ce ko shi kansa Allah bai ce ka bi shi ido rufa ba, cewa yayi ka binciki Qur'aninsa, in ba daga gare shi ba ne zaka samu rashin daidaituwa. To yaya za a dinka cewa abu mutum ido rufe? Ba mu Buhari ido.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana shugaba na gari, ya magance mana matsalolinmu. Ya Allah, kar ka ba wanda zai jefa ƙasar mu cikin matsala ikon zama shugaban ƙasa. Ya Allah, duk wanda zai zama alkhairi ga al'umma, Allah mun mai da al'amari zuwa gare ka, ka cusa al'umma san shi da ƙaunarsa, ka ba su ikon fita su zaɓe shi kuma ka ba shi nasara. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.